Gori ba sabon abu ba ne. Muna ganewa? Amma mummuna abu ne. Ba yau ake gori ba, amma mummuna abu ne. Kuma gori yana da illoli jama'a, musamman gori akan ayyukan addini. Wannan masallacin ai ni na gina musu, wayannan mutanen ai ba su da kirki, ni fa na gina musu masallaci, amma ka ji kaza kaza kaza. Ayya, Alhaji ya faɗi, yalla bai ka faɗi. In dai ka gina masallaci, ɗakin Allah, domin wasu mutane cikin bayan Allah sun ɓata maka, ina ruwanka da su? Aikin su kai ko aikin Allah? Muna ganewa? Kai da ka gina masallaci, masallacin ɗakin malam waye? Ɗakin malam waye? Ɗakin Allah ne. Makaranta wurin sanin Allah ne. Kai da ka yi aikin addini, ka ba da taimakon wa'azi, aka taimaki addini, aikin addini ka yi, gori ba naka ba ne, domin wanda kai wa addinin shi ne Allah, kuma shi Allah bai maka laifi ba, kai tsakaninka da shi ma sai kyautatawa. Jama'a muna ganewa? To mafi munin gori shine gorin da ake yin sa akan ayyukan addini. Gorin masallaci, ni na gina musu, ni na ba su taimakon kaza, in ba dan mu ba da bai zama kaza ba, mu muka biya masa makaranta kaza ma mu muka yi masa, gori iri-iri. Idan za ka yi wannan irin gori, na farko ka duba tsakaninka da Allah, ni'imomin da Allah ya yi maka a karan kanka. Yanzu ka gina wa Allah masallaci, ko ka gina wa Allah makaranta, ko ka taimaki da'awa, ko ka taimaki mai da'awa. A lokacin da za ka yi gori, sai ka duba ka ga aikin nan dai na Allah ne, ni da mai da mai Allah ya mun. Allah ya bani hankali, inda ya so da ba ni da hankali ina cikin masu hauka. Ni'ima ce ko ba ni'ima ba? A zo a yi cinikin wannan, nawa za ka biya Allah? Za ka iya biya? Arzikinka zai biya? So nawa ne mai arziki ya haukace, aka rasa dawo da hankalinsa kuma ya mutu a haukace? An yi ko ba ba? An yi da yawa. Sai ka tuna da abin da Allah ya maka na ni'ima. Allah ya baka dama kana magana, Allah ya baka dama kana ji, Allah ya baka dama kana gani, Allah ya baka numfashi, Allah ya baka lafiya. Wani yana asibiti duk awa ɗaya yana yin ta a dubun dubatan kuɗi. Haka ne ko ba haka ba? Me kai wa Allah? A zo a yi lissafi ka gani idan ciko bai biyo gyartai ba. Eh? Idan za ka yi gori akan aikin Allah, ya kai ɗan uwa mai arziki, sai ka duba ka ga abin da Allah ya yi maka, kuma ka duba ka ga abin da kai wa Allah. Babu wato abin da kuke cewa on comparison ko ba a iya haɗawa. Abin da Allah ya yi maka ya nunka abin da kai wa Allah ninkin ba ninki. Shi yasa Allah ya ce, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, sai ce wala tubtilu a amalakum. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, kada ku yadda ku lalata ayyukanku na alkhairi bayan da kun yi su. To kamar yadda na shimfiɗa, wani lokaci shaidan ne, wani lokaci wanda aka yi wa aikin ne. A matsayinku na mutanen kirki, wani ya zo gyara muku masallaci ko gyara muku makaranta ko ya taimaki da'awarku, ya kamata ya zama ɗan uwanku, abokinku, ba abokin cin mutunci ba. Muna gane wannan? Kuma ko da ya faɗa cikin wani kuskure, ɗazu ai yayi aikin ƙwarai, to dan yanzu yayi kuskure sai me kuma? Wane ne baya kuskure? To wannan abu na farko da mutum zai duba lokacin abin da ya shafi ainihin gori. Abu na biyu, mutum ya duba ainihin ni'imomin Allah. Shi ma wato gaba ce mai zaman kanta. Akwai abubuwa da yawa idan muka ainihin ce za mu buɗa abubuwan ainihin suna da yawa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala da ya tsara bakunanmu daga yin gori. Babu wata ni'ima da Allah ya yi maka da ta kai ni'imar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Yanzu haka wani yana can yana bautar Jesus, kuma da gaske yake, har kuɗi yake kashewa. Eh, wani yana bautar wani Allah, wani yana can yana bautar ruwa, wani yana bautar saniya. Kai da kake bautar Allah, ka gode wa Allah. Sai ka ce alhamdulillahi allazi hadana li hadha. Mun gode wa Allah da ya shiryatar da mu zuwa ga wannan musuluncin. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ba mu kasance za mu iya shirya ba, ba don Allah ne shirye da mu ba. Jiya lokacin da aka sha ruwa kaɗan, na saurari wasu mutane guda biyu, mace da namiji, suna hira.
Kuma mafi kyautata zato na, ita dai macen na wuce ta zaune bayan magariba na shiga gida, ba musulma ba ce. To namijin ne shi ma dai ina ganin yan uwan juna ne, ba musulmai ba ne. Sai suke magana cewa azumin nan fa akan musulmi dole ne, idan ma musulmi bai ba akwai major punishment, shine babban laifi ko za a yi babban hukunci ko. Na tsinkayi wasu abubuwa daga ciki, abinda suke faɗa cewa ko ba komi azumin nan yana ƙara lafiya, zai ƙona maka wane ne, ta buga turanci, zai ƙona kitse, zai baka lafiya, zai gyara system ɗinka, zai kaza. Arniya tana bayanin alherin azumi, tana wa ɗan uwanta arne bayani, muna ganewa, akan alkhairan azumi, amma Allah bai shiryar da ita ba ta samu mai daman yin azumin watan Ramadan. Idan kana bibiyan social media za ka ga akwai shafin da ake cewa Igbo Muslims, ko kuna bibiyan su. Wata ta yi posting cewa tana murna wannan shine first Ramadan ɗinta a musulunci. Muna ganewa? Farkon watan Ramadan, wato ba mai sanin ƙimar musulunci kamar mutumin da ya taɓa yin kafirci. Shine Umar ɗan Khattab ya ce la ya arifil Islam mallam ya arifil jahiliya. Umar ɗan Khattab ya ce wanda bai san jahiliya ba bai san darajar musuluncin nan ba yadda muka sani. Ya ce mu da muka yi Allahn dabino, in yunwa ta kama mu cinye Allah, mu muka san darajar musulunci da Allah ya shirya da mu. Mutum ya Allah dabino, yana bauta Allah dabino, idan yunwa ta buge shi sai ba Allah haƙuri ya karya hannunsa ya ci. Shi Allah ya haƙuri ya je gida zai mai da mai. Ah, ka karya hannunka ka ci mana, amma ka cinye nawa na Allah da kake bauta. Kuma za ga mutum da hankalinsa, ba bai da hankali ba ne, a'a shiriya ce Allah bai shirye da shi ba. Jama'a muna ganewa? To kai da Allah ya shirye da kai zuwa ga musulunci, babu abin da ka biya Allah, ba abin da ka ba Allah. Domin an ce a kawo taimakon ginin masallaci, ka ba da blocks ko ka ba da siminti, sai ka kama yin gori. Jama'a muna ganewa? Idan kuma gorin ka ga bayin Allah ne, kana wa mutane gori don ka taimake su da abinci ko don ka taimake su da dukiya ko wani abu makamannin wannan, kada ka manta ubangijinsu da ya halicce su kuma ya bar su da talauci, shi kuma ya maka abin da baka iya biya. Har yanzu dai muna gidan jiya ko? Ana ganewa? Waɗannan talakawa da kake gani ba wani abu kai wa Allah ba na rawa ko wata sallah ko wani azumi ko wani kirki Allah ya baka arziki. A'a, cikin waɗanda suke talakawan na akwai wanda ya fi ka kirki a wurin Allah, ya fi ka kyautatuwa, salaha, amma Allah bai bashi arziki ba, kai sai ya ɗauka ya me ya baka. Sai kuma kana masa gori dan ka taimake shi, ko kana masa gori akan wani abin da ya shafi rayuwa. Da haka ƴan uwa mu kiyayi gori. Allah ya mana ni'ima daban-daban, daga ciki akwai ni'matul Islam da ni'matul iman, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa cikin littafinsa cewa an-ni'matu thalathatu anwa, ita ni'ima ta kasu kashi uku ne. Ni'imomin da Allah yake yi sun kasu gida uku ne. Akwai na farko ni'matun ya alamu bihal abd, ni'matun hasilatun ya alamu bihal abd, ni'imar da ta riga ta samu, bawa ya san ta samu, ka ni'imatu sam'i wal basar, kamar ni'imar gadi da ji. Kai da ka gama ƙaho ka san kai alhamdulillah, saboda kai ka san Allah ya baka wata ni'ima da shi ya karɓa dan ya bashi wani abu. An fahimta ai? Annabi Muhammad ya ce duk wanda Allah ta'ala ya ɗauke masa ganinsa shine habibatahu, masoyansa, ganinsa guda biyu, idanunsa ko fasabara, ya yi haƙuri, awwadallahu bihim aljanna, Allah zai canja mashi ya bashi aljanna. In ka ga mutum ya daina gani bai shiga aljanna ba, bai yi haƙuri ba ne, bai mai da lamarinsa ga Allah ba ne, saboda ni'ima ce mai girma. To ni'imatun hasilatun ya alamu bihal abd. Akwai ni'imar ji, idan yanzu akwai kurma a nan kawai gani zai ina daga hannu baya ji na. Akwai ni'ima ta ainihin jin kanshi da jin wari, da shi kake gane in wani abu zai cutar da kai. Suna da yawa.
Ita wannan ni'ima kashi na farko ta riga ta samu bawa, kuma bawa ya san da ita. Sai ni'ima ta biyu, ni'imatun huwa fiha la yash'uru biha. Ni'imar da bawa yana cikinta yana morarta amma bai sani ba. Ita ce ni'imatul Islami wal iman, ni'imar musulunci da me? Da imani. Bawa yana cikin ni'ima ko da bai da kuɗi, ko da bai da abun duniya, amma ba yana da musulunci ba, ba yana da imani ba. Mafi girman kyauta da Allah zai wa bawa shine bashi musulunci, bashi imani. To kai Allah ya baka wannan. To amma ni'imatun ne huwa fiha la yash'uru biha, ni'ima ce da bawa yake ciki amma bai san yana ciki ba. Sai ni'ima ta uku, ko ita ce ni'imatun yantaziruha, ko ni'imatun yantaziruha al-abd, ni'imar da bawa yake jira shine shiga aljanna da kuma ganin fuskar Allah. Allah ka samu wannan ni'ima. Allah ka ba mu damar shiga aljannarka kuma ka ba mu damar ganin fuskarka ya Allah. To ƴan uwa, kamar da yadda muka sani, gori mummuna abu ne. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga ainihin yin gori. Wannan gorin kowa za mu yi muwa. Wani lokaci shaidan ya kwashe mu, mutum har matarsa ya mata gori. Babu abin da ya fi zama jin kunya, ba abin da ya fi zama jin kunya da ƙasƙanci gabawa irin ya yi wa matarsa gori. Kun gane magana? Mutum ya yi wa matarsa ta aure gori, ya mata riga ko ya mata gida ko ya bata abinci. Wato daga ran da kai wa matarka gori, wai ka mata kaza, daga ran nan ka gama shiga ƙasƙanci. Da kana babba amma ka dawo ɗan ƙarami mara daraja. Kwarai kuwa. Ai Allah ya girmama ka ne ya baka amanarta. Allah ya daraja ka ne ya ɗauki amanarta ya damƙa maka. Allah ya yi ta mai rauni ya sa ta ƙarƙashinka a matsayin amana. Haka annabi ya gaya mana, fa innakum akhastumuhunna bi amanatillahi. Kun karɓo su ne a matsayin mai amana. Allah ya baka ita ne a matsayin amana, ya baka ita a matsayin ajiya, ya ce ka kula da ita, ya gaya maka cewa tana da rauni. Annabi ya ce ma da ƙashin haƙarƙari aka yi ta, kuma ba za ta taɓa canjawa ba, haka take. In za ka ji daɗi da mace, ka ji daɗi da ita a bankare. Dama magana cewa mata wai sun bokare, dama ai abokaren suke, ai bokararru ne malam, haka suke. Dama asali abokare Allah ya yi su. Eh, mace an halice ta min dila'in. Har ma annabi ya ce in zahabta tuqimuhu, in ka ce sai ka miƙe wannan kashin kasartahu, za ka karya shi. Kama mutum ya aje matarsa yana mata gori, yana gaya mata maganganu. A wani lokaci mace da rauninta ma in ta ji gorin ya yi gori, miji ya mata gori, ya mata gori, sai ta fashe da kuka. Idan aka samu mara mutunci na gaske, har gorin ya shafi iyaye, wani ce ubanta ba matsiyaci ba ne, ko ubanta ba kaza ba ne, ko uwarta ba kaza ba ce. In ma Hausa, ai ubanta ubanka ne. Ko ba gane karatun ba? A ƙwarai kuwa. In dai ɗaɗan mutunci ne, ya san surikinsa ubansa ne. Wanda ya haifi ɗiya ya baka ba wasa ba ne. Yadda yake ubanta haka yake ubanka. Wannan shine magana ta gaskiya. Kawai rashin kunya ne da rashin tarbiyya shine yake damun. Yadda ba za ka iya zagi da cin mutuncin mahaifinka ba don ya haife ka, haka ba ka cin mutuncin mahaifin matarka. Yadda mahaifinka, inda mahaifinka zai doke ka baka ramawa, haka idan da mahaifin matarka ransa zai ɓace doke ka sai ka haƙura, domin ka riga ka koma ɗansa, ka koma ƙarƙashinsa. Su duk irin wannan abubuwa jama'a suna cikin abin da dole sai mun gyara su, zamantakewa mu zai gyara. Allah ka ba mu iko mu gyara. Allah ka ba mu iko mu yi abin da ya dace. Tarbiyyar nan tamu ta kunya, yadda ake jin kunyar siriki a da, yaushe ne ma zai kai har mutum ya iya ɗaga kai ya kalli sirikinsa ido da ido har ya faɗa masa magana? Amma yanzu ba ce tafi yar gidan matsiyata. Wai matarsa yake cewa yar gidan matsiyata, wai sirikinsa ne matsiyaci. Haiko shi ne mai arziki, tunda duk duniyan nan ba wanda ya haifa ma ɗiya sai shi ya haifa maka mata. Ka je ka durƙusa kana nema, da wannan kalmar ka je nema da baka samu ba. Da ka je nema aure ka ce mai matsiyaci ina son diyarka, ka faɗi haka? Cewa kai muna neman arziki, ba haka ake zuwa ba. Dama ce muna neman iri, ka je neman arziki ka samo arziki, sannan kuma ka zo kana cewa masu arzikin su ne matsiyata, kai nan kai ne mai arziki.
Dan adam, dan adam, Allah ka gyara zuciyarmu. To da haka yan uwa, wannan aya da muka baro akwai karatu da dama a ƙarƙashin ta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa wa inna minhum, daga cikin waɗancan mutane Ahlul kitabi, la fariqan, akwai wasu daga cikin su wani ɓangare, yalwuna alsinatahum bil kitabi, suna karkatar da harasansu a wajen karanta littafin Allah, wannan littafin da ke hannunsu na ainihin Attaura, suna karkata shi litasibuhu ko litasabuhu minal kitabi, maganganun da suke shigowa da su sai ku ɗauka don ku yi zaton wannan maganar ita ma magana Allah ce, kamar yanzu yadda aka yi wa Bible. Ana ganewa ai, kusan 27 books duka Paul ya rubuta, fira ce ta Paul. Paul wanda aka haife shi shekara 60 bayan mutuwan Annabi Isa, shi ba bai san Annabi Isa ba, bai gan shi ba, amma sai a ce Paul ya ce. Jama'a muna ganewa? Kuma shi ma Paul ya ce Annabi Isa ya ce. Malinta ce idan babu tsoron Allah a cikinta sai yawa Allah ƙarya. To daga cikinsu Allah ya ce ba duka ba ne, amma akwai ɓangaren da suke karkatar da harasansu dangane da littafin Allah, litasabuhu minal kitab, dan ku yi zaton wannan ma maganar Allah ce. Allah ya ce wa ma huwa minal kitabi, ba magana Allah bace. Ana ganewa? Sannan suna ƙirƙiran ƙarya suna jingina wa Allah. Suna ƙirƙiran me? Ƙarya suna jingina wa Allah. Allah bai ce ba su ce ya ce. Eh? Wani ne ba fani na faɗa ba, ya fito yana magana ya ce mafiya yawa 90% na fastoci makaryata ne. Mutum ya ce maka ya yi miracle, wai ya warkar da makaho, shi fa ya san ƙarya yake, wai ya warkar da kuturu, ya warkar da mara lafiya. In dai a matsayinka na fasto kana warkar da mara lafiya farar ɗaya haka, kana miracle, kana performing abin miracle, sai ka je asibiti kawai. Ko ba haka ba? Wani yayi wata 6 a wurin, ka samu da Allah ka tada ka faɗa shi. Mala alqur'ani yayi, Allah ya ce wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu.
Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi.
Allah ta'ala ce in yamsaska Allahu bidurrin, idan Allah ya shafe ka da rashin lafiya, fala kashifa lahu illa huwa, ba mai iya yaye maka sai wa? Sai Allah. Sai wani ya ce maka yanzu nan zan yi kaza, yanzu nan zan yi ta ƙarya, yi ta ƙarya. Wannan wani ne cikin su fa ba mu ba, ya fito ce 90% maƙaryata ne. Za a je na shirya drama, wani ya zo kamar bai da lafiya a kwance, ashe lafiyar shi lau, sai a mai da sai ya tashi tafi. Ana ganewa? Fi tahdhibi tafsir Ibn Kathir i'dadu jama'atin min al-ulama na shi Safiyur Rahman al-Mubarak Furi rahmatullahi alai, ya ce tahriful Yahudi li kalamillahi bilayyil alsuni, karkatarwar Yahudawa ga zancen Allah ta fuskar karkatar da harasansu. Ana ganewa? Eh, duk abin da aka ce ba Yahude yayi sai yayi akasinsa, ba su tsoron Allah. To wannan shine abin da Allah yake ba mu labari akan Yahudawa, ya ce daga cikinsu akwai ɓangaren da yuharrifuna al-kalima an mawadhi'i, suna canja zance daga gurbinsa, su canja maganar da ba ita Allah ya faɗa ba, su canja magana Allah, su juya harasa daga kan abin da ake nufi. Suna yin wannan ne liyuhimul jahalata annahu fi kitabillahi kadhalik, wai dan su wautar da jahilai waɗanda ba su da ilimi cewa wannan maganan ma cikin zancen Allah take. Wa yunsibunahu ila Allah, su jingina wa Allah, alhali ƙarya suke, wa huwa kadhibun ala Allah, sun san ƙarya suke yi. Wa hum ya'lamuna min anfusihim annahum qad kadhibu waftaru, su da kan sun sani ƙarya suke, ƙage suka yi, faɗa suka yi, maganar ba haka take ba. Ana ganewa? Har yanzu idan kana cikin Bible, kana karatun Bible ko gospel da waye, da kaga wata maganar ka san kai can a bakin soyayya da suke faɗa, wai Annabi Musa yana wanka a rafi, wane ne?
Sai wani zo ya ɗauke mai kaya, aka sai ya fito haka nan tsirara yana bin sa, yana roƙon shi ya bashi kayansa. Wannan ba tatsuniya ba ce? Annabawa irin kariyar da Allah yake ba su kaɗan ne? Duka annabawa Allah yana ba su kariya. Allah baya bari su fada cikin wani abun da yake mu'ib, wanda za a aibata su. Allah baya bari. Kama ka za ka gani, dan dai mutanen mu ba sa karatu. Ka je ka karanta Bible kowane iri, American International, Revised Standard Version, kowane iri ka karanta from cover to cover, hankali kwance. Wani wurin ka yi dariya, wani wurin ka yi tsaki. Bible da kake gani, shi yasa ko kana tattaunawa da wani pastor ne fa, in ka kawo wata aya a Bible shi ma bai taba jinta ba, domin ba karatun yayi ba, tsalle tsalle ne. Za a ce "Open the book of kaza", dan an gaba "Open the book". Ba karatun bane. Mu ne musulmi muke karanta Qur'ani from cover to cover, mu ma haddace shi, amma su ba haka bane, ba karatun. Ai ta gaya maka cewa wai Jesus was hungry, Jesus was sleeping da sauransu, Jesus was crying. Maganganu ga su nan, ana ganewa, su canja wa Allah magana, su yi wa Allah ƙage da maganganu daban-daban. Allah ta'ala ce daga cikin ahlul kitabi akwai wanda suke yin wannan. Wanda yake neman ƙarin bayani ya karanta littafin da ake ce ma Manhajul Yahud fi Tazyifi Tarih, irin salon Yahudawa wajen canza tarihi. Ana ganewa? Duk wanda ya karanta Manhajul Yahud fi Tazyifi Tarih zai gane cewa a'a, ashe Yahudawa suna da salo daban-daban yadda suka iya canja fuskar tarihi, su nuna maka abin da ya faru ga yadda yake, alhali gaba ɗaya ba haka yake ba. Yanzu ka duba Falastinu, nan da 1940 ba wata ƙasa Isra'ila, wata ƙasa Isra'ila babu, Falastinu ce kai a wurin. Amma aka zo aka sa aka yi amfani da ƙarfi aka cusa Yahudawa a wurin. Suna nan suna cin ƙasar waɗannan, suna cin ƙasar waɗannan, har dai yanzu sun basu a murabba'in da bai wuce 40 to 50 kilometers ba, gabas da yamma, kudu da arewa. Gaza gaba ɗayanta bata wuce wani 50 kilometers ba. Shi yasa suke kiranta open prison. Wuri ne da bai wuce kilomita 50 ba, ɗan kaɗan ne tsurut zirin Gaza. Sun matse su, su da garinsu, ba a shigan musu da ƙarafa, ba a shigan musu da komi. A haka sama da mutum miliyan 4 ke rayuwa a wurin. Shi yasa suka ce open prison. Ba wani abu da zaka gani ko na filin jirgi, a ba komi. Amma duk da haka suna rayuwa a hakan, kuma ba za a ƙyale su ba. Yanzu kaga wanda bai sani ba, nan gaba kamar yaro ƙarami sai ya ɗauka ko Isra'ila ƙasa ce. A'a, Isra'ila ba ƙasa ba ce, haramtacciyar ƙasa ce. Shi yasa su Yahudawan su kaɗai ne daban a wurin. Duk yankin gaba ɗaya Larabawa ne, su kaɗai ne ba Larabawan ba. Daga ina suka zo? Ƙetaro ruwa su. Yadda Umar ɗan Khattab ya taɓa kora su garinsu, aka zo zamanin Salahuddin al-Ayyubi ya kora su garinsu, haka wannan al'umma za ta haifi wani ɗa mai zuciya, ba irin waɗannan Laraba masu shan shayi ba, a'a, wani ɗa mai zuciya wanda zai canja wa tafiyar salo, wanda zai tattaka 'yan gidansu tukun ya buɗe hanya ya kai ga waɗancan. Idan ba za ka kai gurin ba sai ka tattaka 'yan gida, ko ba haka ba? Yanzu wanda aka samu a Saudiyan nan, dan gidan sarkin Saudiya na yanzu, inda addini ne a zuciyarsa, yadda yake da ƙarfi, ya fi ƙarfi ya danna kowa, da kawai zai tasa addini ne gaba ita yi. To amma shi kuma sai ya zo da akasi, ko ba ka ba? Ƙarfinsa na faɗa ne da addini. Shine illa auren 'ya'yan Yahudawa ko 'ya'yan Kirista. An gane ai, illa ce babba. Sai ka je ka duba wace ce uwarshi, daga ina ya bullo, ina ya samo tarbiyya, ina aka kai shi tun yana yaro. Yanzu yana ganin cewa a sa speaker ma a kira sallah public disturbances. An lura? Kuma yaro ne ƙarami fa, ba wani shekaru gare ba, kawai dai dan taurin kai ne, dan zafin kai ne, amma yaro ne, ba wani mai shekaru ne ba. Ana gane abin yadda yake? So idan Allah ya kawo mai ƙarfi, duk zai maganin matsalar. Allah ya gyara zuciyarmu. Idan ka karanta wannan littafin Manhajul Yahud fi Tazyif Tarikh.
Tabbas zai haska maka, ya nuna maka yadda Yahudawa suke canja salon tarihi, suna canja al'amura, haka suke canja ayoyin Allah. Allah ta'ala ce ma kana li basharin an yi utiyahu Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwa. Allah ta'ala ya ce ba zai taɓa yiwuwa ba ga wani mutum idan muka bashi ainihin littafi, idan Allah ya bashi littafi, idan Allah ya bashi hukunci, idan Allah ya bashi annabta, bai yiwuwa ga wani bawa daga cikin bayi, bai yiwuwa wato ga wani mutum Allah ya ɗaga darajarsa ya bashi littafi, attaura ko injila ko zabura ko alkur'ani, Allah ya bashi hukunci cikin mutanensa, Allah ya ɗauki annabtaka ya damƙa masa, summa ya ƙula linnasi kunu ibadan li min dunillah, sannan ya dawo ya ce mutane ku bauta mun ku bar Allah. Ba a taɓa samu ba. Allah ya ce ba zai yiwu ba, kuma ba za a taɓa samun haka ɗin ba wanda zai fito ya faɗi haka. Eh, walakin haka ne ko? Ya ce sai dai abin da zai faɗa zai ce kunu rabbaniyina. Duk wanda Allah ya aiko shi to yana cewa ne kunu rabbaniyina, ku zama malamai na Allah. Idan ka ji an ce murabbi shine malamin Allah mai ba da tarbiyya. An gane ai. Har duniya ta naɗe malamai ba za su ƙare ba. Wai dan naje na sako rigan malinta ina tsula tsiya sai ka zagi malamai? A'a, malamai na Allah suna na har duniya ta naɗe, ko ba za su ƙare ba. Su ne waɗanda Allah ta'ala yake jin nauyin su ɗaga hannu su roƙe shi bai ba su ba. Idan duniyar ku nan ta yamutse, ta yamutse, ta yamutse, kuka gaya musu, sai su je su ce ya Allah, duniya ta shiga wani hali, yanzu kowa ya gane bai isa ba sai kai ya Allah a tallafa, sai ko Allah ya tallafa nan take. Ana ganewa? Akwai malamai na Allah, kuma Allah da ya ce inna ma yakhshallaha min ibadihi al-ulama. Allah ce kadai masu jin tsoronsa cikin bayinsa malamai ne. Kai ka san malamai mutane ne na musamman. Amma yanzu idan ka ga wani a talabishin ko a rediyo ko a dai midiya yana maganganunsa, yana abin da ya ga dama, ka ɗauka shi ne malamin, to sai ka ci mutuncin malamai, ka ci mutuncin malinta, baka ma san bambancin malam ba da wanda ba malam ba. Ana ganewa ai? Akwai wanda ba malamai ba ne, amma da yake malintar ta yi arha. Yawwa, yanzu misali malinta, tunda malinta sana'a ce a Abuja, masallaci yana zama kamar shago a wasu wurare. In ka buɗe masallaci kamar ka buɗe shago. To da haka kowa sai ga shi ma bare, tunda malintan nan sauƙi gare ta, ni ma bari in shiga. An lura? Da haka duk sharrin da za a jawo zai jawo shi. Amma dai Allah ya yabi malamai. Idan Allah ta'ala yake cewa shahidallahu annahu la ilaha illa huwa.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
Eh. Sai ya ce
لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Allah ta'ala ya ce shahidallahu, Allah ya shaida annahu la ilaha illa huwa, babu wanda ya cancanci bauta sai da shi. Sai Allah ya ce wal mala'ikatu, mala'iku ma sun shigo cikin wannan shaida. Sai Allah ya ce wa ulul ilmi, da malamai ma abota ilimi. Ana ganewa? Allah ya haɗa shaidarsa da ta mala'iku da ta malamai a wuri ɗaya. Malamai ba wasa ba ne. Malamai ba wasa ba. Yanzu an fito da wasu, ina kallon wannan a TikTok, wasu matasa sun yi group. Shi group ɗin aikinsa shine zubar da mutuncin malamai. Malami bai fito ya caccaki gwamnati ba, don haka sai a rubuta, a ɗauki hoton malami a ɗora a TikTok, a ce wannan malamin da kuke gani munafuki ne, tun da yake bai taɓa caccakar gwamnati ba. An lura? Wai malami ne munafuki, me laifinsa? Bai taɓa caccakar gwamnati ba, shikenan ya zama munafuki. Yanzu siffofin munafukai da annabi ya faɗa su ne waɗannan? Rashin annabi cewa wanda bai caccaki gwamnati ba shine munafiki, annabi ya faɗa haka? Jama'a mun ga wata halaka ko ta ƙarshen zamani. Malamin addini fa wanda yake amfanar da al'umma, kuma waɗanda suke wannan rashin kunyan wasu malaman sun girme su, wasu malaman sun haife su. Wai ana yin live program, ana so a fito da malamai na Allah, Da waɗanda ba na Allah ba. Malamin da yake wa gwamnati taratsi kadai, shi kadai ne malamin Allah. Wanda baya wa gwamnati taratsi shi ba malamin Allah ba ne. Kai ka kiyaye kanka, shi Allah ya san waye nashi. Ba da yi wa gwamnati taratsi yake gane malamin Allah ba. Yana daga cikin alamun addini malami ya iya fitowa ya faɗi gaskiya, wannan abu ne mai kyau. Amma ka ce idan malami bai fito ya caccaki gwamnati ba, ya wa gwamnati taratsi ba, bai zama malamin Allah ba, wannan baka da dalili a kansa. Jama'a muna gane wannan ko? Baka da hujja akan wannan. Matasa, ana ƙoƙarin a raba ku da malamanku, a nuna muku malamai ba su da kirki, malamai sun zama malaman gwamnati, har mota suke shiga mai tsada, har gidaje gare su masu tsada. Wai mutum saboda lalacewar zuciya wai yana yin misali da rigan malami, wai rigan malami ce take bakanta masa rai, rigar jikin malami. To duk mutumin da ya lalace yana hassada da rigar da ke wuyan malami, akwai wanda ya kai shi lalacewa? Kai ka saya masa? Kai ka bashi? Ko an ce maka malami baya sana'a? Malamai suna sana'a. Idan malami bai sana'a ba, waye zai ci da malami? Waye shi? Jama'a muna gane wannan? Malamai suna noma, suna kiwo, suna sana'a. Annabawa suna noma, suna kiwo. Kawai dai ka sani luhumul ulama masmuma, naman malamai yana da dafi. Duk wanda ya ɗauki hanyar cin mutuncin malamai bai karewa lafiya. Da haka muna jan kunnen waɗanda ake ziga su, musamman matasa. Kuma babu lokacin da ake ƙoƙarin cin mutuncin malamai irin lokacin siyasa. Dama su waye masu mutuncin? Su ne sarakuna, malamai sai dattawa ko? Yanzu an gama da sarakuna, an gane cewa kansila ma ya fi sarki mutunci, ko ba haka ba? Duk wanda kaga ya sa rawani yanzu a matsayin sarki, shi ya ga dama ya ciwo kansa mutunci. Wa'annan 'yan siyasa ba za su taɓa mutunta ku ba. Duk wani sarki mai daraja sai ɗan siyasa ya taka shi ya ci mutuncinsa, ko mun darajarsa, ko da sarautar musulunci yake kwa. In dai sarki ne, ɗan siyasa bai ragamar, saboda ba a gina siyasa akan haka ba. Ka je ka karanta ka'idojinta. An gama da sarakuna, an dawo kan dattawa. Idan dattijo na son mutuncinsa, yana gani ana yin ba daidai ba a jiharsa, ya yi shiru. In ko ya yi magana, sai a biya ma yaro awa ɗaya a gidan rediyo, ɗansa ko jikansa ya zo ya masa wankin babban bargo. Ba haka ake ba? Da wani dattijo zai zo ya faɗa abin da ake a ƙasar nan akwai kurakurai, sai a samu wani yaro ɗan shekara 25 a biya masa awa ɗaya a gidan rediyo ko gidan talabishin ya fito ya wa wannan tsohon ƙazafi, ya ci mutuncinsa, ya zage shi. To yanzu an gama da dattawa, sun yi shiru. Waye rage kaɗai yake da sauti? Su ne malamai. An gane ai? To su ma a hankali a hankali ana kafa wa malaman tarko. Su shiga siyasa matsala, su ƙi shiga siyasa matsala, su yi magana matsala, su ƙi yin magana matsala. Gaba kura mai siyaki. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka mu abin da muke cewa shine kada a yi amfani da kai. Duk yadda al'umma ta lalace, malamanta dai su ne zaɓaɓɓun cikinta. Muna ganewa? Malamanta su ne mai zaɓaɓɓun cikinta, ka yadda da wannan. So don haka nan Allah ya ce ba za mu taɓa aiko wani mutum ba, mu ba shi annabtaka, mu ba shi hukunci, mu ba shi wato ainihin littafi, kuma ya dawo ya ce wa mutane ku zo ku bi ni ku bar Allah. Ba za a yi haka ba. Walakin kunu rabbaniyina, ku zamanto malamai na Allah, bima kuntum tuallimuna alkitaba, saboda abin da kuke karantarwa na littafi, wa bima kuntum tadrusun, da abin da kuka kasance kuna yin darasi kuna koya. Malamai suna karantar da mutane waye Allah. Malamai suna wa mutane darasi, suna nuna mutane waye Allah. Yanzu wannan tafsiri da ake yi, wannan zama da muke yi na karatu a ƙasar Najeriya kawai za ka iya samun sama da masallaci 1000 da ake irin wannan zama. Haka ne? Nawa ake biyan malaman? Ku ke aika jirgi a ɗauko su? Ku kuke sai musu motar da za su hau? Ku kuke ba su mai? Ku ke ba su abincin da za su ci? Mafi yawan malaman da ke karantarwa a masallatai saboda Allah suke yi. Inda aka ɗan yi ƙoƙari ne, ƙoƙari shine a ba malami abin da ƙila ba lalle ya sai masa mai ba, kuma ko ya sai masa mai bai ɗaukar nauyin kansa.
Ana ganewa? Mafi yawa abin haka yake. Su aikin malamai shine karantar da al'umma, ko a ba su wani abu ko kada a ba su wani abu, malamai za su karantar, za su shiga su fita su karantar. Shi yasa Allah ya ce wa malamai, malamai ku zama malamai na Allah da gaske. Bima kuntum tu'allimuna alkitab, saboda abin da kasance kuna yi na karantar da littafi, wa bima kuntum tadrusun, da abin da kuke ainihin kasancewa kuna yi na karantarwa. Wala ya'murukum an tattakhidhul mala'ikata wan nabiyina arbaban. Wannan annabin ko wannan wanda Allah ya aiko ba ya umartar ku ku riƙi mala'iku da annabawa a matsayin alloli. Allah bai yadda a bauta wa mala'ika Jibrilu ba. Allah bai yadda a bauta ma wani mala'ika ba. Allah bai yadda a bauta ma wani annabi ba. Ka duba yadda Allah ya hore wa annabi Sulaimanu aljanu. Ya ce gadon Bilkisa waye zai kawo min shi yanzu yanzu kafin ta zo min tana mai miƙa wuya. Aka samu wani ifrit daga cikin aljanu ya ce zan zo maka da shi kafin a tashi majalisi.
قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك.
Malam zai kai mu yawo kenan. To barakallahu fik. Kawai ina son buga misali ne. Ya ce zan kawo maka gadon kafin ka tashi daga majalisin yau, kila ka ce safe zuwa yamma. Sai wani ya ce naka zai daɗe. Ya ce ana ati ka bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka. Ni zan iya kawo maka gadon kafin ma ka kyafta idanu. Kawai kafin Annabi Suleiman ya kyafta idanu sai ga gadon kawai a gaban shi. An ɗauko shi an kawo. Amma duk da haka Annabi Suleiman bai cancanci bauta ba. Ana ganewa? Duk da wannan fawa da yake da ita. Bilkisa ta zo mai da kuɗi da dukiya da mulki. Ko kafin ta zo an ƙawata gurin da lu'ulu'u. Ya sa aljanu sun shiga cikin ruwa an ɗebo zinari da lu'ulu'u. Da Bilkisa ta zo sai da ta yi ƙauyanci. Sai ta ɗaga zaninta tana ganin kamar cikin ruwa za ta bi ta wuce, ba ta san kawai lu'ulu'u ne kawai yake walƙiya. Tana ɗaga zaninta aka ce saki zaninki ba komai ba ruwa ba ne.
له صرح ممرد.
Ana ganewa ai. Ta zo da abin da ta zo da shi na mulki da duniyanci. Nan take an yaƙe ta, bi ma'ana ta gane in duniyar ce ma, inda duniya muke nema to mun fi ki ma duniyar. Amma abin da muke so da ke, ki musulunta ga Allah. Shi yasa nan take ta ce ta yi imani wa aslamtu ma'a Sulaiman lillahi rabbil alamin. Don haka Annabi Sulaiman bai cancanci bauta ba. Annabi Muhammad ba a bauta masa. Annabi Isa ba a bauta masa. Annabi Musa ba a bauta masa. Mala'ika Jibrilu ko Mika'ilu, duk wani mala'ika babu wanda ake bauta. Jama'a mun fahimci wannan? Ba sa umartan ku da ku riƙi annabawa da mala'iku a matsayin abin bauta. To kaji, a ya'murukum bil kufri, ya yiwu a ce dan aikin Allah ya umarce ku da kafirci ba da idh antum muslimun, bayan kuna musulmi. Wannan aya za ta karantar da kai annabiyu la yad'u ila ibadati nafsihi, babu wani annabin da yake kira zuwa ga abauta masa shi karan kansa, babu shi. Wala ila ibadati ghairillah, sannan baya kira a bautawa wani Allah, ba sa yi. To kaji, don haka ma idan ka karanta tafsirin Qurtubi, a lokacin da al-ahbar manyan malaman Yahudawa suka taru suna magana da su da Nasara min ahli Najran, mutanen garin, wato garin Najran. Najran yanki ne a Yaman, suka taru a wurin manzon Allah. Wa da'ahum ila al-islam, annabi ya ce ina kiran ku zuwa ga bautawa Allah shi kaɗai ku musulunta. Suka ce a turidu ya Muhammad an na'budaka kama ta'budu nasara Isa ibn Maryam. Ya kai Muhammadu, so kake mu bauta ma kamar yadda Kirista ke bautawa annabi Isa, haka kake so mu yi? Sai suka tambaye shi. Wannan ai tambaya ce ko? Aka samu wani mutum daga cikin mutanen Najran, ba nasare ne Kirista, ana kiransa ar-Ra'is. Ya ce awa za ka turidu ya Muhammad, so kake mu bauta maka kamar yadda ake bautar Isa ya kai Muhammadu, haka kake so? Wa ilaihi tad'u, kiran da kake kenan? To ga amsar da manzon Allah ya bashi. Annabi ya ce ma'azallahi, annabi ya ce Allah ya tsare ni, Allah ya tsare mu gaba ɗaya, an na'budu ghairallahi, Allah ya tsare mu da bautar wani Allah. Muna ganewa? Gaba ɗaya ni da ku, Allah ya tsare mu da bautar wani Allah. Au an na'amura bi ibadati gairihi, ko mu yi umarni a bauta ma wani wanda ba Allah ba. Ma bi zalika ba asani, ba da wannan Allah ya aiko ni ba, wala bi zalika amarani, ba da wannan Allah ya umarce ni ba. Ba inda Allah ya umarce ni ya ce a bauta min. Shi yasa da aka samu wani ya zo yana wa annabi, yana ziga annabi, yana ziga annabi, yana wa annabi kirari. Annabi ya ce dakata, la tataruni. Annabi ya ce kar ku riƙa ziga ni, kar ku riƙa wato fankama ni kamar yadda nasara suke fankama annabi Isa suna ziga shi, ƙarshe suka ƙare da bauta masa. A yau su wane ne suka fi wannan ɗabi'a? Su ne 'yan ɗariƙa. 'Yan ɗariƙa, mutum ya zo yana waƙe yana yaban annabi, ya yi ta shirka irin abin da su fada bege suke yi, maganganu na kafirci, kuma wai ba dama a faɗa, an faɗa. Maganganun da yake faɗa akwai kufriyat da shirkiyat a ciki, ba daidai ba ne, kuma dole a faɗa. Wannan shine gaskiyar batu. 'Yan ɗariƙu, ɗariƙun sufaye, mutum ya zo da sunan yaban annabi ya ta faɗan maganganu, ya mai da ma annabi Allah. Annabi ba Allah ba ne, bawan Allah ne, haka Allah ya kira shi. Kuma annabi ya fi alfahari da suna a ce mishi bawan Allah. Amma mutum ya zo da sunan wai yaban annabi yake. Ba yaban annabi muka zo yi duniya ba, bautar Allah ya kawo mu. Muna ganewa? Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Wannan shine dalilin zuwan mu duniya. Allah ya ce ban halicci mutane da aljanu ba sai dan me? Sai dan su bauta min. Ba a kawo ka duniya ba a ce ka ƙi yin sallah, ka samu ganga kai ta kiɗe kiɗe, a yi magana ka ce waye ban annabi kake yi. Shi annabi ne ya zo ma da sallah, ya ce ka tsara sallah biyar akan lokaci, ka zama na Allah. Ka tsara addini, ka zama na Allah, ka bi Allah, ka yi wa Allah biyayya. Amma duka sai a aje wannan gaba ɗaya, sai a ce an koma wai yaban annabi ake yi. Idan kuma an ce an yi kuskure, cibi ya zama ƙari. Wai sai mutumin da yake lalata musulunci sai ce maka wai kai maƙiyin annabi ne. Ko ba haka suke faɗa ba? Wai maƙiyin annabi. Babu maƙiyin annabi irin jahili wanda bai san haƙƙin Allah ba, bai san haƙƙin manzon Allah ba. Shi yasa manzon mu annabi Muhammad da zai aiki ɗalibinsa, almajirinsa, sahabinsa Mu'azu ɗan Jabal, zai aika shi Yaman, ya ce ya Mu'az, a tadari ma haqqullahi alal ibadi wa ma haqqul ibadi alallah? Yana mashi jarabawa kenan, interview kenan, yana jijjiga shi ya ji nauyin imaninsa. Ya kai Mu'azu, ka san menene haƙƙin Allah akan bayi? Sannan ka san meye haƙƙin bayi akan Allah? Mu'azu ɗan Jabal ya ci jaraba, ya ce haqqullahi alal ibad, haƙƙin Allah akan bayi, an ya abuduhu, su bauta masa shi kadai, wala yushriku bihi shay'a, kar su hada shi da kowa. Wa haqqul ibadi ala Allah, haƙƙin bayi akan Allah shi kuma Allah yudkhila ko wato Allah yu'azziba man la yushrika bihi shay'an, kada ya azabtar da wanda bai shirka da shi ba. Muna ganewa jama'a? Wannan shine addini. To amma yanzu mun samu masu ƙarya, maƙaryata, maha'inta, mayaudara, macuta da sunan son annabi, kuma wallahi ƙarya suke, ba su son annabi. Annabi ya hana ba su bari ba. A je a ɗauki maganganun annabi, za a ga duk abin da annabi ya hana ba su bari. Wato ba mai gidansu ba ne ya yi zamaninsa can yana cire gashin munkiri. Tijjani ne ko Inyasi ne, a tara mai matan mutane zai cire musu gashin munkiri kafin mutane su waye. An ɗauka wani na Allah ne, ashe ba na Allah ba ne, takadari ne na kansa. Duk wannan tsiya ai an yi ta, inda kana da shekaru ka san ƙasar nan an yi ta. Sai dai baka da shekaru baka san an yi ba, ko baka da tarihi. Sun yi wannan, shi yasa suka haifi 'ya'ya wurare da yawa. Eh, garuruwa da yawa. Yanzu wancan wanda suke takama yana da 'ya'ya garuruwa da yawa. Daga zuwa gari a ɗauko budurwa a bashi, ya ɗirka mata ciki ya yi gaba, ta haifi ɗa ta aje nan. Ɗan ma ai ta bautar shi. Duk wannan sharri ne. Ai ta ganin girman mutum, kuma ba kowa ba ne, ba kowa ba ne. Wanda ya riƙe Allah shine wani. Ka duba imani irin na Umar ɗan Khattabi. Idan Umar ɗan Khattabi ya bi hanya, shedan baya bin hanya. Imanin sa ƙarami ne Umar ɗan Khattabi. Amma duk da haka aka gaya wa Umar ɗan Khattabi, annabi ya faɗa masa, Cewa za a samu wani wanda ake ce masa Uwaisul Qarni. Idan ka gan shi, Allah ya yi shi mustajabu da'awa, mutum ne na Allah. Shi bai ga annabi ba, amma ya ga waɗanda suka ga annabi. In Allah ya sa ka haɗu da shi, ka yi ƙoƙari ya yi maka addu'a. Annabi ne ya ba su wannan sirrin. Umar ɗan Khattabi bai zaune bai tsaye, yana neman yadda zai haɗu da Uwaisul Qarni. Ya samu ya haɗu da shi da ƙyar. Kawai kun san abin da yasa ya samu daraja? Saboda girmama mahaifiyarsa. Saboda me? Girmama mahaifiyarsa. Mutum ne mai biyayya ga mahaifiyarsa. Sai ya zama na cewa in ya daga hannu ya ce, ya Allah ka kashe wannan yanzu yanzu, ka tafi kenan wallahi. Za ka duk abin da ya roƙa maka, annabi ya ba da labarinsa, shi bai ga annabin ba, amma ya gaya wasu Umar ɗan Khattabi. Sai da Umar ya nemo shi, ya ce annabi ya ban labarin ka cewa kana da wani ciwo a gwiwa kamar sile, ya buɗe mai kuma ya ga lalle shi ne. Ya ce to yana so kamar addu'a, ka roƙa min Allah ya gafarta mun. Yanzu ni da kai muka je wajen wanda in yi addu'a ɗaya farar ɗaya ana karɓa, cewa za mu roƙa mana kuɗi. Saboda Allah, mafiya yawan mu haka muke. Eh? Cewa za mu yi roƙa mana kuɗi, amma Umar cewa ya ka roƙi Allah ya mai ya gafarta mu. Neman da yake ta wahala yana yi, gafara ce yake nema. Umar ɗan Khattabi waliyin gaske, Alƙur'ani ya tabbatar da walittaka Umar, amma ba a bauta wa Umar ba. Sai yau ka zo kawo wani mutum daga Maroko, kawai ka ce a kan bauta mai, kabarin sama yanzu ya zama wurin ibada. Za ga mutane sun yi mota mota za su kaulaha, ga ɓata kuɗi, ga ɓata lokaci, ga zunubi. Shirka kawai ake zuwa na yi, kuma dole a ga mutane gaskiya, domin shirka ce, mutane su guji shirka. Wata yarinya ce mun yi firamare tare, muka yaji da firamare 1 to 6. Wani ganta tana tafiya har riƙe mata, tana tafiya da kayanta ana jan ƙasa, ana tallabewa, wai sunanta Sayyida, wai ta babba ce a cikin waccan tafiyar, tana ba da gafara, tana kaza haka ana. Na ce oh wance, Allahu akbar. To ina ta je? Ya aka ta zama haka? Ta ina? Kawai in za ki koyar da addini ki fito fage a buga kawai, kowa ya koyar da addini. Amma mutum ya ce wai shi dan gidan su wane ne suna walitaka, duk ƙarya ce da cuwa-cuwa. Kuma suna muku haka ne don in sun rena ku ba ku da ilimi. Amma mai ilimi dan ta tona asiri mala sosai, an daɗe ana cutan mutane wuri daban-daban, da izala ta zo sai ta tona asiri, ce to yanzu mutane sun gane. To kaji a da fa haka ake yi. Yanzu da an tashi karatun nan sai kowa ya zo yana shafa kanshi zai shiga aljanna, saboda an rena mutane. To ni din na san kaina, na san makomata, in ba Allah ya taimake ni ba, ba ni da wani bambanci da ku. Waɗanda suka fi ni imani a nan suna da yawa, ko kila ma duka kun fi ni imani. Zama da kake a nan kana karantarwa ba ka da wani fifiko, ba wani abin da ka fi mutane. Inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi ku tsoron Allah. Zama a kujeran nan ka ba da karatu shi nuna ka fi kowa tsoron Allah? A'a, ba shine miyar ba, ba shine ma'auni ba. Shi yasa da za ga mutum ya tattara komai ya ba malami, yana tsoron malami ko kada ya tsine mai, ya yi tsino shi ko so dubu zai ba abin da zai same ka, kai banza da shi ƙarya yake, ba abin da zai same ka. Allah ne kaɗai zai tsine maka ka tsinu, amma dan wani mutum ya tsine ma ƙarya yake. Wato mai kai mai bawansa ne kai ko bawan Allah? Muna ganewa. Amma dai da haka ake tsorata mutane. Malam wane ya zo, wai ya zo gari a tara mutane irin wayancan malaman fa, ko Tijjani ko Inyasi, ce duka nan gaba ɗaya wasu su yi dama, wasu mutanen dama duk na gafarta muku, na baku aljanna, ko kuma na hagu sai shekara mai zuwa. Da Allah ba renin wayo cikin wannan? Wai kana zaune da mutum sai maka wai yanzu nan ya tafi Makka an yi isha'i da shi. Ai lokacin da kai ka zauna na aka yi isha'i da kai a Makka, ka yi isha'i can sun riga sun yi awa 2, dan ya rena ka ne. Amma da ya kamata ka gane yanzu da muke magana sun riga sun sha ruwa ma ina jin ba haka ba. Amma saboda reni, amma mutane suke rena kansu. Da haka wannan abin da ake na bautan malamai ba ba a yi ba ne. Nan nake ba ku labari, wata jiha na je na tadda wani yaro, yaro ƙarami da singlet da ɗan guntun wando zaune. Idan za a wuce inda yake kowa sai ya cire takalmi, kuma yana dukawa. Ban so in faɗi kabila da gari saboda abin nan ɗinsu. Dukawa ake. Yaron fa singlet ne da shi, aski kuma irin na 'yan iska, irin askin na 'yan rawa shi ne akan yaron da singlet da wando, amma kowa zai cire takalmi. Ni ko na wuce dangas na dawo, wanda muke tare ke gama ce kai baka san waye wannan ba. Na ce wane ne? Wai dan malam ne. Na ce to shi ne dan malam. Eh, shi malam din ya rasu, An mai kabari a wurin. Irin mutanen nan da suka bautar da al'umma ga kansu, su ne suka nuna mutane ba Allah, su ne Allah. Ya mutu an binne shi a gidansa, ga kabarinsa nan. Kabarinsa ne a ƙasa, kuma sama gida ne, an yi gidan sama. Ƙasa kabarinsa ne. Wai yaronsa ne yanzu, tun da baban yana ba da gafara yana yafiya, yanzu ya mutu ɗan ne yake yi. Amma ga sha ɗan iskan gari yana yau da singileti da guntun wando cikin matan mutane. Wanda ya sa guntun wando sai an gama mutumin banza ne ya sa guntun wando ya zauna a gari. To cewa aka sa guntun wando a musulunci, aski irin na 'yan iska, wace karama gare shi? Amma ana cire takalmi daga nesa ana tafiya da kyar da kyar da kyar da kyar, saboda an gamsar da mutane, an rena hankalinsu, su kuma sun wawantar da kansu, sun bar kansu a jahilai. Wannan faɗan malam ne yake bautar da mutane haka, ba ma malam ɗin mutukun. Kaga in malam ɗin ne kila a kwance ake tafiya ana jan ciki. Wannan ƙarerayi ya kamata su gane lokacinsu ya wuce, ba ba haka ba? Lokacinsu ya wuce, mutane sun waye. Yanzu da za a baka koyarwa a cikin 'yan boko ka je ka yi wa'azi, da kuma cikin waɗanda suke mutanen ƙauye ba boko ba arabi, wallahi gara kai dawa cikin 'yan boko. Dalili, ɗan boko ya san evidence, ya san hujja. In kai magana ta kama hankali, ya san wannan magana ta kama hankali, haka take. Amma wanda yake dundum ba dama ba hagu, ka rasa ma ta inda zaka mai magana ya gane. Yanzu haka da muke azumin nan wasu ba su ɗauka ba. Eh, shi duk duniya makaryata ne, baban shi ne kaɗai bai gaskiya, sai in ya bugo mai waya ya gaya mai. Yanzu waya da kake yi, kaga babanka a tsaye, ashe magana da kuke ƙarya ne, kila da wani aljani kake magana. Amma ka yadda da waya ci gaba ce, har kana magana da babanka daga garinku ya gaya ma an ga wata ko ba a gani ba. Wallahi mu gyara halin mu jama'a. Duk wannan abun ita gaskiya dai guda ɗaya ce. So don haka annabi ya ce ba mu taɓa aika wato ba wannan shine kiran da muke ba a bauta ma wani Allah. Shine Allah ta'ala ya saukar da wannan aya, ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwa. Bai yiwuwa ga wani mutumin da Allah ya bashi littafi da hukunci da annabtaka ya dawo yana ce mutane ku zo ku bi ni. Wa ma yanbaghi li basharin, bai halatta, bai kamata, bai dace ba ga wani mutumin da Allah ya bashi wannan matsayi ya riƙa ce mutane ubudu ne min dunillah, ku bautata mani ku bar Allah. Babu wani wanda ainihin zai yi haka. Muna ganewa ko? Na so mu kai ƙarshen wannan bayani, to illa dai lokaci yayi, to insha Allah za mu tsaya a nan saboda mu dan ba yan uwa dama masu zan tafiya wajen shan ruwa. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.